Who is the Loved One? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger, to Allah is our return. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger, to Allah is our return. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Amma بعد, abin da ya zo da ni jihar nan ta Zamfara, takakkiya na yau tun daga Kano, na zo domin in nuna farin ciki na, in nuna murnata, in nuna annashuwata dangane da irin wannan al'amari da ya faru a wannan ƙasa ta ta Zamfara. Wajibinmu ne mu nuna farin cikinmu, mu nuna godiyarmu. Dukkanin mutumin da ya kwana ya tashi a jihohin nan namu na arewa, kuma yana ansa sunansa na musulmi, wannan tashin hankali da yake faruwa a ƙasar Zamfara kullum da shi yake kwana a cikin zuciyarsa, da shi yake tashi yana damunsa. Wajibin kowane mutum ne ya fito ya nuna farin cikinsa. Duk mutumin da yake kafatanin ƙasar Najeriya, wannan al'amari da yake faruwa a wannan jiha tamu yana damunsa. Wajibinsa ne ya fito ya nuna farin ciki da godiya bisa abin da ya faru a cikin wannan jiha. Menene abin da ya faru? Sulhu da aka samu na dangane da wannan kashe-kashe da ake yi na babu gaira babu dalili, sakit sikau ziyau, mutum bai ji ba bai gani ba, a zubar da jininsa, a zubar da jinin iyayensa, a zubar da jinin matarsa, a zubar da jinin 'ya'yansa. Wannan al'amari dole ne duk inda mutum yake, ko bai yarda da Allah ba, ya ji abin yana damunsa a cikin zuciyarsa. Amma Allah Ubangiji sai ya tarfa mana gari, ya sa mana ruwa na rahama da jin ƙai ta ƙarƙashin wannan jajirtaccen gwamnan nan. Wani al'amari ba ƙarami ba ne, duba da haƙƙin rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tafiyar ran mumini ƙwaya ɗaya a duniya, a rasa ran mumini ƙwaya ɗaya ya fi girma a wajen Ubangiji da a rasa duniyar gaba ɗaya kanta. Ya ilahil alamina, irin wannan tashin hankali da zubar da jini da ya faru a shekarun da suka gabata a baya, ina za mu sa kanmu? Sai gashi Allah Ubangiji ya kawo mana jirgin Annabi Nuhu, shine jajirtaccen wannan gwamna da muka samu. Ta ƙarƙashinsa an samu sulhu. Wa'annan barayi ko masu kisan na ganin dama suke mutane kisan kiyashi da kansu suka ɗauko suka zo suka nemi sulhu, aka zauna da manyan sarakuna da suke cikin wannan gari aka yi sulhu. Wajibinmu ne duk inda muke a ƙasar Najeriya mu ɗauko ƙafa mu zo ƙasar Zamfara, mu taya mutanen Zamfara murna dangane da wannan abu ya faru, mu nuna godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda shi ne ya kawo mana wannan al'amari ga baki ɗayansa. Mu nuna godiyarmu ga manzansa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sannan mu nuna godiyarmu ga Dr. Honorable Bello Matawallen Maradun. A dalilin Dr. Honorable Bello Matawallen Maradun, a dalilinsa ne muka samu wannan ruwan rahama da ya lulluɓe mu. Irin wannan mutum shi dukkanin al'ummar musulmi ko a ina take take nema, domin shi ne wanda ya siffanta da siffa irin ta koyawa ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wasulhu khairun, sulhu shi ya fi alheri kowane iri, ballantana wannan da ake yin layya da jinin mutane. Halin kirki, halin girma, halin karɓa wanda Honorable Bello ya shawo tun a cikin gida shine ya haifar mana da wannan gagarumin nasara. Ba mu san da wani irin baki za mu yi wannan bawan Allah godiya ba, amma sarkin da ya halicce shi ya san irin tagomashin da zai masa a duniyarsa da lahirarsa. Wajibinmu ne mu Nuna godiyar mu gare ka, gwamna. Sannan wannan godiya ba za ta tsaya iya nan ba, sai ta zo ga gare ka kai Nura Yellow Producer. Wajibi ne mu nuna godiya a gare ka, domin kai ne ka ɗauki gabaran, ka ɗauki nauyin tafiya ka je ka hira da kowane sarki da yake cikin wannan jiha ta Zamfara. A dalilin ka ne muka samu dama mu zo mu farta abin da muka je muka gani dan Allah dangane da nuna farin ciki. In ba dan kai ba, hakan ba za ta faru ba. Wajibi ne mu nuna maka godiya.
Ina godiya, ina godiya, Allah ta'ala.
Sannan kuma wannan godiya ba za ta tsaya iya nan ba, har sai ta shafi mutanen Zamfara ga baki ɗayansu. Muna godiya ga dukkanin wani mutum da yake a cikin wannan ƙasa ta Zamfara. Allah Ubangiji, ka dubi alfarman masoyinka Sayyidina Rasulullahi, ka tabbatar man da wannan tsari na wannan sulhu ila yawmil qiyamati. Allah, muna roƙonka. Masha Allah, la quwwata illa billahi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Ibrahim Bello, Sarkin Katsinan Gusau. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, ya nuna mana wannan rana na wannan haraka ta sulhi da aka soma, wanda ta fara samun nasara. Can watannin baya da suka shige, mutane ba za ka iya zuwa unguwa ba, balle ka je kai zumunci, ba za ka iya zuwa gona ba, balle ka je kai noma. Yara ma kai su makaranta yana da wuya, balle kasuwanci, da abubuwa suka zo suka tsaya cik. To alhamdulillahi, yanzu gashi wannan gwamnati da ta zo, ita kuma ta zo da nata dabaru na tabbatar da zaman lafiya. Wannan salo da aka fito da shi shine amfanin ilimi da hankali. Dan ko malami kake, in ba ka da nahawu ba za ka iya imparting knowledge ba. To a gaskiya wannan tsarin yayi, kuma da aka ma sanyo mu yanzu a matsayinmu na uwayen jama'a, mu muka san mutanenmu, mu muka san wuraren da suke, mu muke gwadin ga abubuwan, kuma sannan da su da iyayensu, in wannan bai saurara ba, wannan zai saurara. To shi yasa abubuwa, alhamdulillah, ana samun zaman lafiya a yanzu.
Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, sunana dai Bello Muhammad Sani, Emin Bakura. Ina yi muku barka da zuwa wannan garin, kuma ina murnar sanar da ku cewa alhamdulillahi Zamfara ta soma samun zaman lafiya. Kuma muna fata wannan sulhun da ake yi, waɗanda ake tattauna da su, muna fata tsakani da Allah suke yi, ba yaudara ce za a yi irin waccan da aka yi ta farko ba. Wannan ita ce fatar da muke da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sunana Alhaji Muhammad Usman, Emir of Bukkuyum. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, kuma ya raya mu har muke nan tare da ku domin mu bayyana irin jin daɗinmu da kuma godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala akan al'amuran tsaro da suka addabi jihar Zamfara. Sanin kowa ne inda aka hito abubuwan sun dabaibaye matuƙa, kuma kullum ko a shiga ƙauyuka a kakkashe mutane, a kwashe musu dukiya. Alhamdulillah, da zakkuwa wannan gwamnati, gwamna mai daraja gwamna ya tashi tsaye akan lalle lalle insha Allahu ya jajirce, yana neman Ubangiji Allah ya ba shi dama ya kai ƙarshen waɗannan al'amura. Da kuma alhamdulillahi, ga dukkan alamu abin da muka gani a ƙasa, abubuwa sun yi sauƙi matuƙa.
Yanzu jama'a waɗanda suke wasu wurare suna gudun hijira, dukkansu sun koma garuruwansu. Kuma alhamdulillahi abubuwan sun yi sauƙi matuƙa. Kuma ga yanzu ko da Allah ya ƙaddari wasu 'yan tsirarun yara daga cikin sun ɗauki wasu mutane, to manyan nasu sun jajirce, sai kaga sun karɓo su ba tare da kuɗin fansa ba. Wannan abin godiya ne ga Allah da kuma shi kanshi mai daraja gwamna da irin jajircewa ta yi akan in Allah ya so sai ya ga ƙarshen waɗannan abubuwa da yardar Allah. Muna mishi addu'a da kuma fata alheri. Muna fata Ubangiji Allah shi ba shi nasara ga wannan niyya da ya yi, kuma Allah shi gwada mana ƙarshen waɗannan abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Hassan Attahiru, Sarkin Fulanin Bungudu a jihar Zamfara. Wato matakin da aka ɗauka na neman mutane jinsi daban-daban shine muke fatan cewa za a ci gaba da shi. Saboda cewa a amfani da ƙarfi a kowane fanni ba a dole ne a kowane lokaci a ce ya aiki ba. Amma dama abu da ake cewa a ciza a hura, haka ya kamata a ci gaba da neman mutane domin kowa ya zauna lafiya. Na tabbata cewa su kansu mutanen al'ummar mu ta makiyaya ko kuma Fulani da kuma sauran al'umma da ke cikin garuruwa, kowa ya gaji da wannan abin da ke faruwa, kowa ya gaji da wannan fitina ɗin, kuma kowa yana neman mafita gare ta. Kuma na tabbata cewa wannan bai da nasaba ga irin addu'o'i da al'umma ke ta yi har aka kai ga samun wannan hanya da kuma aka bi ake samun nasarorin da muke gani ana samu. Muna kuma fatan cewa al'ummar da muke da su a cikin dazuzzuka su fito su ba da dama duk wani saƙo da wani lungu hukuma ta shiga domin a ga cewa kowa ya samu walwala. Kada ya zama cewa a'a, su ce sun tsaya ana sulhu, a ce su riƙe wani yanki suna tu'ammali da al'umma, ya zama cewa hukuma ba ta san da zaman su ba. Muna da imani cewa ita gwamnati da gaske take yi cewa kowane jinsi a bashi hakkin shi. Muna tabbata cewa idan aka yi wannan, kowa ya zauna lafiya.
Kamar yadda sauran wurare suka aje makamai suka zo suka zauna da jama'a da sarakuna da su aka kai ƙarshe, mu nan Maradun muna saurare haka nan, duk da shike abubuwan sun yi sauƙi ƙwarai da gaske, amma muna jiran su su zo su ba da haɗin kai kamar da gwamnati ta yi alkawali da su za su zo su zauna zama sulhi da mu. Muna sauraren su don inda mun san su da mun nemo su, amma ba mu san su ba, mu taɓa dole su balle mu gane su, amma muna sauraren su. Su sun san inda muke, su zo ko su aiko ko su bugo waya a ba da lokaci a zo a wadda aka sulhi kowace masarautar, mu muna jiran su zo mu sulhi da su da sauran jama'a ƙasa gaba ɗaya don a samu cikakken zaman lafiya gaba ɗaya. Gargaɗi da zan yi ga jama'a da su Fulani da su mutane 'yan sa kai da jama'a na ƙasa, alkawalin da an kai a cika alkawali, amma da aka ɗauka a riƙe amana. Idan aka riƙe waɗannan abubuwa biyu, to duk zaman lahiyan da akwai da zai dawo, kowa zai da juna.
A'udhu billahi minash shaitanir Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya raya mu kuma rayuwa ta ƙwarai a ƙarƙashin musulunci. Saboda haka muna Allah godiya. Muna ƙara wa Allah godiya da ya kawo mu wannan abu da mai daraja sabon gwamnan PDP a ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun. To abinda ya fara aiki, ya fara magana da shi akan harkar tsaro. Idan ƙasa akwai tsaro da kwanciyar hankali, to komai zai ta daidai. To Allah da iko ne ya yi kira ga jami'an Miyetti Allah, shugabannin ƙungiyar Fulani. To ya yi taro da su duk wani mai sarauta ta gargajiya, ya yi taro da su akan matsala wannan tsaro. Ya ce shi abin da suka so sasanci.
Shi yanzu abin da aka gaba ne a yi sasanci. Ya kira taro da su shugabanni na Miyetti Allah da sarakuna na masarautu na Hilani a nan Zamfara. Duk wani basarake, sarkin Fulani ne, arɗo ne, to ya gayyato su na masarautun ga domin ya meeting da su akan harkar sasanci. Ya ce shi yanzu abin da suka so a yi sasanci. Don Allah shi ya ce a yi sasanci. Idan an kai sasanci, to in Allah ya so, ƙasa Zamfara ta zamna lahiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bisa ga abin da ake nema da in faɗi game da harkar zaman lahiya, ko kuma in ce yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da masu tada ƙaya baya. To, abin da zan cewa, alhamdulillah. Babu shakka kowane mutum da irin azancin da Allah ya bashi wajen ganin ya shawo kan wani al'amari da ya shahi inda yake mulki. Shi mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari ƙwarai, ya yi jawabai waɗanda ke ratsa jiki, musamman ga su masu tada zaune tsaye, domin ya sosa musu inda kai musu ƙaiƙayi. Lalle duk waɗanda ke miyagun ayyukan nan to su bari. Kuma wanda duk ya ja sanadin aka rasa ran wani, to shi ma nashi zai rasa shi. Me yasa? Saboda rai don rai ne. Wato idan muka diba sai mu ga cewa sannan mu kuma nan mun gaya ma duk mutanen 'yan sa-kai da 'yan JTF da kowa cewa kowa shi aje makami ne. To an kai kowa ya ce ya aje, to me za ka yi da makami? Saboda haka mutanenmu sun aje makamansu, kuma mun ce kada wanda ya sake taɓa bahillace. A bar su su shigo gari su yi walwalarsu, su yi saye, su yi sayarwa yadda kowa yake da haƙƙi, yadda kowane ɗan Najeriya yake da dama shi walwala cikin ƙasa a yi abin da ya kamata. Alhamdulillah, na samu labari Hilani da yawa sun zo suna sai da nono da mai, kuma na gaya muku ni ma na sayi da kaina. Na haka ya zama shaidu ni a garin. Don an ce wa sulhu khairan, sulhi ya fi komi alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mana wannan rana aka zo don tambayar abubuwan da suka shafi ƙasa. Kamin ce wani abu, ni sunana Alhaji Ahmad Umar, ɗan sarkin Kwatarkwashi Umaru. Wannan gwamnati muna farin ciki da irin abubuwan da ta zo da su, don mun ga matakin da ta ɗauka wanda zai kai mu ga gaci ne. Shi wannan alhamdulillah ya shigo kuma ya yi abin da ya kamata shi ga jama'a. Babu abin da aka so ga jama'a shugaba shi zan ko da yaushe wani abu ya samu da ji ne kafin a ankara shi zo da kai ne shi gani. To alhamdulillahi, wannan tasiri da ya yi shi na fara kawo mana zaman lafiya ƙasar ga. Mun daɗe muna sarautu, ba mu taɓa ganin gwamnatin da ta kula da wadda sha'anin rayuwa take ta jama'a irin wannan. Alhamdulillahi, matakin da ya ɗauka za a samu zaman lafiya. Don abin da ya ɗauka, abin da duk ya ji, tun da shi adda hakkin ƙasar ga Allah ya ɗora mai shi. To da ƙarami da babba duk alhakin shi na gare, da ya ji wani abu ƙyas shi ka zuwa da kai ne shi gano abin nan. Don haka harkar tsaro mun ka ga ta yi tasiri, kuma in sha Allahu ga wanda ya ɗauka za a samu zama lafiya, kuma za a samu ƙaruwar arziki ga wannan tafiya. To wannan gwamnati Shawarar da zan ba ta, kamar da ta ɗauko, ta ci gaba da yi, insha Allahu za a samu biyan buƙata kuma za a samu zaman lafiya. Don wanda duk ya san hakkin jama'a kuma ya kula da shi kuma ya san shi ajiya da shi, to Allah zai taimaka kuma ƙasa ta za ta samu zama lafiya. Allah shi taimaka kuma Allah ya sa wanga abu ya ɗore kuma Allah shi ƙara mu zama lafiya, shi ba mu arziki mai yawa ga ƙasar ga. Alhamdulillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Alhamdulillah.
So idan gwamnati za ta shigo da wasu abubuwa ɗin da za su yi maganin wannan al'amarin, zai taimake mu mu ma wajen gudanar da waɗannan al'amura, kuma na tabbata da yadda Allah za a zauna lafiya. Sannan duk inda suke ana iya tanadar abubuwa na ci gaba kusa da kusa da su, wanda ba sai sun wahala zuwa nisan duniya ba su nemo abubuwan nan. Da yadda Allah na san wannan da an sami irin waɗannan abubuwa. Sun gaji, mun gaji fa ga halin da aka shiga. Don haka dole ma mutum ya saurara, ya yi amfani da kanshi, ya gano maganin zauna lafiya bisa ga wannan hali da aka shiga.
والصلاة والسلام على خير الله أجمعين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وذريته من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد، السلام عليكم. Sunana Musa Ba Musa Yanku, kuma ni ne ɗan majalisar mai wakiltar Tsafe ta Gabas, kuma Deputy Speaker na Zamfara State House of Assembly. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da wannan abu da kotu ta yanke hukunci bisa ga tsari da kuma taimako da Allah Tabaraka wa Ta'ala yi. Ganin irin yadda al'ummar ƙasa ko jiha suke cikin yanayi na hukuma da kuma mummunan hali da mutane suka samu kansu. Amma Allah cikin iyawa ta da ikon shi ya karɓi addu'o'i na mutane domin fitar da su a wannan hali. Kan haka gaskiya muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna kuma roƙon Allah kada ba mu da dabara mu da kuma iyawanmu a cikin wannan tafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙarfafe mu. Zaton da mutane suke gare mu na alkhairi, Ubangiji Allah sa mu sama da suke tunani da kuma da ake tsammani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Honorable Faruku Musa Dosara, ɗan majalisar mai wakiltar Maradun ta ɗaya, kuma shugaban masu rinjaye na wannan majalisa. Da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ƙaddarce mu da samun kanmu a cikin wannan hali na zaman mu 'yan majalisar jiha masu wakiltar wannan jiha a wannan majalisa. Wanda yake gaskiya dole mu gode ma Allah ga irin yadda mun ga halin da ake ciki wannan ƙasa, kuma Allah kawo mu. Saboda wannan hali da wannan jiha take ciki, wanda ba a tunanin waɗanda suke bisa gwamnati a ce an samu nasara a kansu, amma Allah shi da ikonsa ya samar da wannan nasara. Kuma a sanadiyar wannan nasara mutanen jihar Zamfara suna matuƙar murna, kuma har da wajen jihar Zamfara ana taya mu addu'a don mu ga cewa mun cimma nasarar samar da zaman lafiya a cikin wannan jiha. Wannan addu'o'i da mutane suke yi muna gida da waje, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alheri.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Sabo Tsafe. Ni ne darakta mai kula da dokoki da ayyukan majalisa na wannan majalisa ta jihar Zamfara. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, wannan majalisa ta yanzu majalisa ce ta shidda a cikin jerin majalisun da aka yi tun da aka ƙirƙiro jihar Zamfara a 1999. A wannan majalisa na kwana 30 na wannan majalisa, yau ranar Laraba 17 ga watan 7 2019, wanda kuma insha Allah majalisa ta ci gaba kenan da gabatar da ƙudurora da ayyuka wanda suka shahi al'ummar jihar Zamfara domin kawo ci gaba, zaman lafiya da kuma wadatuwar arziki ga al'ummar jihar Zamfara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Lawal Abubakar, Zannan Badarawa. Daga farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba wannan bawan Allah Dr. Bello Matawallen Maradun nasara na zama gwamna.
Tare da godiya ga al'ummar jihar Zamfara suka jajirce wasu da addu'o'insu su tabbatar da an kauda ɗauki ɗora da zalunci da danniya na wannan gwamnati da ta wuce. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ga samun wannan gagarumar nasara. Wannan aiki ne na Allah Ubangiji kanshi, domin ya tabbatar cewa zalunci ba za ya ɗore ba.
To, ni zan koma. Sunana Inuwa Iliyasu, wanda aka fi sani da Malam Inuwa. Ina fatan inda na bar jihar nan ta Zamfara nan da shekara 100, inda na bar Zamfara nan haka zan dawo in same ta idan da raina da numfashi na. Assalamu alaikum.